Labari da ɗumi-ɗuminsa a safiyar yau ne Amurka da ƙasar Isra'ila suka ƙaddamar da hare-haren soji kan ƙasar Iran, duk da cewa ana ci gaba da tattaunawar diflomasiya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran kan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Wannan mataki ya ƙara tsananta rikicin siyasa da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Ko da yake shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa ƙasar Amurka za ta iya kai wa ƙasar Iran hari a kowane irin lokaci, sai gashi a safiyar yau ƙasar ta Amurka tare da haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila sun ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar ta Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa ta fara wani babban farmaki na yaƙi da nufin kawar da barazanar da gwamnatin Iran ke haifarwa, musamman ga muradan Amurka. Ya ce Amurka ba za ta bari duk wata barazana ta ci gaba ba. Isra'ila ta ce hare-haren nata sun mayar da hankali ne kan cibiyoyin soja da kuma wuraren da suke da alaƙa da shirin nukiliyar ƙasar Iran. Bayan hare-haren, Isra'ila ta rufe sararin samaniyar ta tare da ɗaukar matakan gaggawa na tsaro. A nata ɓangaren, ƙasar Iran kuwa ta mayar da martani cikin gaggawa ta hanyar harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa wasu sassan yaƙin ƙasar Isra'ila da kuma sansanonin sojin Amurka. Rahotanni sun ce hare-haren sun shafi Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa inda ake da sansanin sojin Amurka da wasu kadarori na Amurka. Ƙasashen da Iran ɗin ta kai hari cikinsu da aka ambata sun haɗa da Qatar, Saudi Arabia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Bahrain da kuma Iraki. Wasu daga cikin waɗannan ƙasashe sun sanar da rufe sararin samaniyar su domin kare lafiyar jama'ar su. Wannan sabon tashin hankali ya zo ne bayan tattaunawar nukiliya da aka yi a birnin Geneva, wadda Oman ta shiga tsakani tsakanin Amurkan da ƙasar ta Iran gudun kaucewa irin wannan rikici. Sai dai ba a cimma wata yarjejeniya ba kafin ɓarkewar sabbin hare-haren na yau. Idan za a iya tunawa, a ranar 13 ga watan Yuni shekara ta 2025, a shekarar da ta gabata kenan, Isra'ila ta fara kai hare-hare kan wuraren nukiliya da na sojan Iran. Cikin sa'o'i kaɗan Iran ta mayar da martani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi na yaƙi. A ranar 22 ga watan Yuni kuma na shekarar da ta gabata dai, Amurka sai ta sake kai hari kan cibiyoyin nukiliya na ƙasar Iran, cibiyoyin nukiliyar Natanz da Fordo da Isfahan. Shugaba Trump ya ce an yi wa shirin nukiliyar Iran babbar illa. Ko da yake daga baya an fara samun wasu bayanai da suka nuna cewar harin da Amurka da Isra'ila suka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran ba su yi wa cibiyar nukiliyoyin illa sosai ba. Sai dai jami'an Iran sun bayyana cewa duk da lalacewar da aka samu, shirin nukiliyar Iran ɗin bai rushe gaba ɗaya ba. Sun ce za su ci gaba da kare muradinsu na ƙasa. Washe gari kuma dai Iran ta harba makamai zuwa sansanin sojin Amurka na Al-Udeid da ke ƙasar Qatar. An ce an daƙile makaman kafin su ga haddasa asara mai yawa. Bayan kwanaki 12 na arangama, an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar shiga tsakani na Amurka. Duk a shekarar da ta gabata, Iran ta ce akalla mutane 610 sun rasa rayukansu a cikin ƙasar tata sakamakon hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata na tsawon kwana 12 a shekarar da ta gabata. To a farkon watan Yulin da ya shekarar da ta gabata kuma, shugaban Iran ya rattaba hannu kan dokar dakatar da haɗin gwiwa da hukumar kula da makaman nukiliya ta duniya, wato IAEA, sai dai idan an samu izini na musamman daga Majalisar Tsaron ƙasar ta Iran. Daga baya ƙasashen Burtaniya da Faransa da Jamus sun sake ƙaƙaba takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙasar Iran bayan sun ce ba a samu ci gaba a yadda ya kamata ita Iran ɗin ta bari a ci gaba da bincike da duba yadda take gudanar da shirinta na samar da nukiliya ba. A cikin watannin nan na Janairu da Fabrairu na wannan sabuwar shekara ta 2026, an sake koma teburin tattaunawa a birnin Geneva na ƙasar Switzerland tsakanin Amurka da Iran ƙarƙashin jagorancin shiga tsakani na ƙasar Oman. Rahotanni sun ce an samu ɗan ci gaba a wasu ɓangarori, musamman kan batun rage tarin sinadarin uranium wanda ƙasar Iran ke amfani da shi domin samar da shirinta na nukiliya. Iran ta dage cewa tana da haƙƙin mallakar makamin nukiliya, domin ita ƙasa ce mai 'yancin kanta, kuma shirinta na nukiliya shiri ne na zaman lafiya, na samar da ci gaban tattalin arziki da fasaha ta zamani da kuma ba ƙasar kariya. Amma shirinta na nukiliya ba shiri ne na fitina ko mai hatsari ba wanda Amurka da ƙawayenta suke tsoro. Amma dai kuma a nasu ɓangaren, Amurka da Isra'ila suna zargin cewa shirin na ƙasar Iran na iya rikidewa zuwa ƙera makaman nukiliya na ƙare dangi, lamarin da suke ganin zai zama barazana ga tsaronsu da kuma muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. A wannan shekara da muke ciki, ranar 28 ga watan Fabrairu, wato yau kenan, sai Isra'ila bisa umarnin Amurka ta sake kai sabbin hare-hare kan wasu wurare a kusa da birnin Tehran, wato babban birnin ƙasar Iran kenan. Wato kenan Isra'ila ta ƙara ƙaddamar da hari kamar yadda ta yi a shekarar da ta gabata akan ƙasar Iran. To amma a nata ɓangaren, Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami a sassan yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Isra'ilan ita kanta. Yanzu dai haka hankula sun tashi a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashen duniya ke kira da dakatar da faɗan tare da komawa kan teburin tattaunawa domin kaucewa ɓarkewar wani babban yaƙi da zai iya shafar duniya baki ɗaya. Sai dai masana harkokin tsaro da harkar diflomasiyyar duniya sun yi kira ga ƙasashen duniya da su yi wa ƙasar Amurka faɗa tare da jan kunnenta na yadda take shigewa hanci da kudindine ga ƙasar Iran tare da keta alfarmar ƙasar Iran ɗin duk akan muradanta. Masana harkokin tsaron da harkokin alaƙar duniya sun bayyana cewa ƙasar Iran tana da ikon samun makamashin nukiliya matuƙar shirinta na nukiliya ba mai barazana ne ga tsaron duniya ba, kuma Amurka ba ta da 'yanci ko wata hujja da za ta dogara da ita domin ta kai wa ƙasar Iran hari, domin ƙasar Iran ƙasa ce mai alfarma kuma mai 'yancin kanta, wadda dokokin duniya ta hana karya alfarma ko 'yancin kowace ƙasa ta hanyar kai mata hari. To dai yanzu idanuwan duniya sun zubo ido sosai akan wannan turka-turka na harin da ƙasar Isra'ila da Amurka suka kai wa ƙasar Iran a yau, kuma masana suna ganin komai zai iya faruwa. Yaƙin nan da ake ciki zai iya ɓarkewa kuma zai iya faɗi tare da shafar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, kai har ma ya shafi duniya baki ɗaya, musamman ɓangaren tattalin arzikin man fetur da shige da ficen dakon man fetur a duniya, wadda hakan ke ganin zai iya shafar farashi da kasuwar man fetur ta duniya da yadda ake shige da ficensa.